وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون.
'Yan aljanna dai idan suka shiga, yana daga abubuwa na jin daɗi da Allah yake yi masu. Allah ta'ala ya ce wa amdadnahum, za mu ƙare su, su 'yan aljanna mu ƙara masu, ai zidnahum fi waqtin ba'da waqtin, lokaci bayan lokaci sai mu ƙara masu bi hatin, da ababen marmari. Duk abin da mutum ke marmari to sai mu zanki ba su shi, wa lahamin, da kuma nama, min ma yashtahun, daga abin da suke marmari. Sai abin da kake so, ba haka kawai ba za a kawo ma, yana yawa ba ka san abin, abin da ka jiran ka na so shi za a kawo ma. Wa in lam yasrihu bi dalabi, ko da ba su buɗe baki ba suka ce a kawo mu naman shanu ko a kawo mu naman zabbi, in dai ka kudurce a cikin ranka na zabbin kake son gani, kawai sai ka gan shi soyayya a gaban ka, iyaka ka wanke hannu kawai kai ta ci. Yatanaza'una.
يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم.
Su 'yan aljanna yatanaza'una, suna miƙeƙeniyar ka'asan, kof na shan giya, fiya a cikinta. Ita giyar ta lahira ba ɗaya take ba da ta giya ta nan duniya, don ita waccan halatta ne shanta, kuma in an sha ba amaye, kuma babu laihi don ka sha. Saɓanin wannan giya ta duniya, sanda kake shanta ga wari, sannan ka saɓi Allah, sannan zunubi na jiranka, sannan ka zo kana mashalo, a zo anguwarka ana jiwarka, ana yara na ta makuwa gaban ɗiyanka da jikokinka da sarakunanka, abin kunya. Ka je ka shata ka kasa kaiwa gidanku, sai an talallabo ka an kawo ka gaban ɗiyanka da sarakunanka da jikokinka da kuma ƙannanka da danginka baki ɗaya. Ka san dai an ji kunya. Saɓanin ta lahira, ita ta lahira an ka sha babu wannan ainihin ɓacewar hankalin, babu maye, kuma babu laihi. To shine Allah ta'ala ya ce yatanaza'una fiha ka'asan, 'yan aljanna suna miƙeƙeniyar ainihin kofi na shan giya, fiya a cikin aljanna, lalagawun, wanda babu yasassan magana idan an sha wannan giya, fiya a cikinta, bisababi shurbiha, saboda ka sha giya. Ai babu irin yadda zaka ga mutum ya sha giya na hankalin shi ya taɓu, ya zo ya yi ta abubuwan da bai kamata ba, ko ya zo ya ta ɗauka kuɗin aljihun shi ya ta bada kyauta, ya ta rabewa, sai ya gama ta sake shi ya lalaba ya ji baya da komi. To aljanna babu wannan, babu wannan ɓacewar hankalin idan ka sha giya aljanna. Wala ta'thim, sannan kuma babu laihi, ai babu wani laihi yalhaquhum da yake riska yan aljanna saboda shan giya da suka yi a cikin aljanna, bi khilafi hamrud duniya, sabanin giyar duniya, idan ka sha ta akwai zunubi, kuma akwai ɓacewar hankali, kuma akwai ɓacewar dukiya. Allah ya tsare mu. Na'am.
ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون.
Waya dufu alaihim, kuma a aljanna su 'yan aljanna akwai gilmanin matasa yara hadimai masu yin hidima, za su zanki kewayawa alaihim a wajen 'yan aljanna, lil hidima, don saboda yin hidima. Dan aljanna da ya motsa, me ake so a ɗauko? Nan da nasa ɗauko ma, ba ka wahala. Da ka motsa ga yaran nan, in wannan ya tafi ya ɗauko ma wani abu, kuma kana ji kana son ɗauko wani abu, ga wani yaron nan, ga su nan barjet. Ba ka neman yaro ka ce wadda ina yaran ga ko sun tayi teran, babu wani taya teran, kawai dan hidimar ku ne aka aje su. Ya dufa alaihim gilmanun, yara hadimai suna kewayawa a wajen 'yan aljanna suna yi masu hidima. A yaran kuma lahum nasu ne, dama dan su aka tanade su. Ka'annahum, su yaran na 'yan aljanna waɗanda ke mama hidima, kai ka ce su hasanan wajen kyawu, wala ɗafatan da kyakkyawan jiki, lu'ulu'un, kai ka ce lu'ulu'i ne, makanunan, wanda yake ɓoye a cikin kwalfarsa, wanda ba a ɓamɓare shi ba har aka hiddo shi, mutane suka daddamike shi suka lalata shi saboda kyawansu. Da ka kalle su gwanin yara ne waɗanda yake masu kyawun halitta kuma masu tafshin fata kuma waɗanda.